Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Subdu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Kukan Jini, wallafar Jibrin Adamu Jibrin Rano. Inda shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda muka ce, washe gari da yammaci na ji Abba na ya kira na ɗakinsa. Ina shiga sai na ga Abba Huzaifa da Usman, wanda idanuwan shi suka kaɗa suka yi jajir da su suna zaune. Suka bi ni da kallo, bayan na shiga har na samu wuri na zauna, na fara gaishe su. Abba Huzaifa ya amsa da fara yayin da shi Usman ko kallo na bai yi ba. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ina Salim yake? Na ji Abba na ya tambaye ni fuska ɗaure, sanadin da ya sa ma na rasa amsar da zan bashi. Ko ba kya ji ne kina kallo na? Ya sake tambaya ta. Yana asibiti, ba a sallame shi ba ai. Na ba shi amsa bakina na rawa. To ki sanar da shi ina neman shi yanzu yanzun nan. Ya furta yana zazzaro mini idanuwa cikin murya mai kaushin gaske. Ga baki ɗaya ni sai ya ɗaure mini kai kuma ya bani mamaki saboda kwata-kwata da abba na ba haka yake yi min ba. Ni ban san shi da zafin rai ba kuma, amma tunda na ce masa ina son Salim sai na ga duk ya wani canza mini, har tsoro ma ni yake bani. A lokacin har Abba Uzaifa ya buɗe baki zai yi magana, Abba na ya dakatar da shi tare da ce masa kar ya magana, ya saka mana ido kawai. Jiki ya sanya na tashi na nufi ɗakina, na ɗauki wayata na kira Salim. Zuciyata sai wani rawa take yi kwata-kwata, yanayin bugawarta ya canja mini. Tsoron hukuncin da Abba na zai yanke duk ya dabaibaye ni. Fina, na ji Salim ya ambaci sunana bayan ya ɗaga kiran, na amsa a sanye har lokacin na kasa hana murya ta yin rawa. Yaya dai? Ya tambaye ni. Ban ba shi amsa ba na ce, yaya jikin naka, ka warware dai sosai ko? Ina ji yayi dariya sannan ya amsa mini. Na warware sosai mana Fina, ki daina damuwa kawai. Za ka iya tafiya kenan? Na sake tambayar shi. A sosai ma kuwa, har gudu ma Fina. Amma ki bari idan kin zo sai na gwada miki. Jin hakan ya sa na ce masa, ba zan samu damar zuwa ba Salim, yanzu ma Abba ne ya ce na kira ka, yana neman ka yanzu yanzun nan. Shi ya sa ma duk hankali na tashi, ban san hukuncin da zai yanke ba. Ina iya jiyo wata nan nauyar ajiyar zuciya da ya yi kafin daga bisani ya ce, to kada ki damu Fina, ga nan zuwa gidan naku yanzu, Allah ya sa dai na ji alkhairi, Allah ya sa na iya juriya bisa duk hukuncin da zai ɗauka. Ya sake yin wata ajiyar zuciya sannan ya ce, ki kashe wayar, gannan zuwa gidan. Sannan ya yi shiru yana sauraro na. Kin ji? Ya sake tambaya ta, jin ban tamka masa ba. Eh na ji Salim, na amsa a sanye. Amma don Allah ina son kasancewa wallahi ina son ka, ina ƙaunar ka. Ban san hukuncin da Abba zai yanke ba, amma wallahi babu hannuna a ciki, don ko shawara ta bai nema ba. Fata na kawai dai don Allah kai haƙuri, ka zama mai juriya akan dukkanin abin da zaka ji daga bakinsa. Kada ka cutar da kanka da tunanin da zai yi ajalinka, don Allah Salim. Sai da ya dariya ta ƙarfin hali kafin ya min alƙawarin juriya hakan, sannan muka yi sallama ya ce yana nan zuwa yanzu yanzun nan. Da haka na samu ƙwarin gwiwar komawa falon Abba na shiga da sallama, duk idanuwansa suna kaina, yayin da ni ma duk idanuwana suka shiga nazarin baƙon al'amarin da na gani a falon. Na tarin akwatunan kayan lefen da Usman ya kawo mini, ga su nan guda 12 an shirya su kamar yadda na faɗa maka. Na sake samun guri na rakaɓe kamar shigowata ta farko, Tare da sanar da Abban da yake ta kallo na ya ji me nake tafa da shi, cewa Salim ɗin yana zuwa. Bai yi mana magana ba, kawai ya duba agogon hannunsa ya sake basarwa, ko kallon inda nake ma ya daina yi. Falon ya shiru, kamar ba za ka ce aminan juna ba ne da ba sa rabo da hira suka haɗa a cikinsa. Kowa ya shiru yana kallon talabijin wacce na tabbatar ba lallai ba ne a ce da gaske ne hankalin kowa yana kanta. Na san kawai kallon da suke yi saboda kada a rasa abin yi a ɗakin da yake shiru. Cikin daƙiƙu kalilan Salim ya ƙaraso falon, kai na sunkuye na ji sallamarsa wacce suka yi mini diran mikiya bai ɗaya har da faɗuwar gaba har sai na rufe idanu ana. Sannan na buɗe na ɗago da fuskata muka haɗa ido, shi ma yanayinsa akwai alamar fargaba a lokacin. Ya samu guri ya zauna ya shiga gaishe da su Abba. Abba Huzaifa ne ya saki jiki suka gaisa sosai, amma Abba na kwakwarar magana ma bai yi ba. A ɓangaren Usman kuma wani kallon tsana na ga yayi wa Salim, shi da ko sanin shi ma bai yi ba. Abba ya sake yin gyaran murya yana kallon Salim ya fara magana da cewa, ba wata doguwar magana ba ce ta sa na kira ka dama. Kaga wannan kayan? Ya nuna masa akwatin lefen ba tare da ya amsa masa ba, ya kuma ci gaba da cewa, na wannan yarinyar ce aka kawo mata, amma a lokaci guda ta ce ta fasa, ba ta son mai kayan naka take so, don haka yana fata kai ma ka shirya. Ya watsa masa tambayar bambara kwai. Salim ya gyaɗa masa kai alamar ya shirya, yayin da Abba ya ci gaba. To Allah ya sa haka ne, don ba wai shiri ne mai sauƙi irin wanda kake tunani ba, shiri ne daidai da irin wanda mai kayan nan ya yi shi lokacin da zai kawo su. Na san ta faɗa maka cewa lokacin da zai kawo kayan nan wasu kwanaki ta bashi ƙidayayyu ya kawo a cikinsu, idan ba haka ba kuwa ya haƙura da aurenta. Don haka kai ma wasu kwanakin zan baka ƙidayayyu na kuma gindaya maka wani sharaɗi a kai, idan kuma ba haka ba kuma kai ma ka haƙura. Ya yi shiru kamar yadda mu ma duk muka yi shiru muna kallon shi. A zuciyata kuwa daɗi nake ji saboda na san in dai wai don waɗannan kayan ne a rana ɗaya ma idan ana so Salim yana da kuɗin da zai je ya haɗo waɗanda suka fi su ma, balle kuma kamar su. Don haka sai na ji kawai har na matsa Abba ya faɗi sharaɗin nasa. Lokacin da Usman zai haɗa kayan nan da kuɗinsa da guminsa ya haɗa su, ba da kuɗin mahaifinsa ko gumin wani ya haɗa su ba. Kaga kenan kai ma cikarka namiji kenan ka haɗo su da kuɗinka da kuma guminka ka kawo su kamar yadda ya kawo, sai na karɓa a ɗaura muku aure da Nafisa. Idan kuwa har hakan ta gagara, to ina baƙin cikin sanar da kai cewa wallahi tallahi ka ji har na rantse ko ba zan taɓa baka auren Nafisa ba, mai wannan kayan zan bata. Gabaki ɗayanmu muka ɗaga fuska muka kalle shi, yayin da shi kuma bai fasa ba ya ci gaba da cewa, kada ka ci ban yi maka adalci ba ne, dama na yi maka haka ne don na kore ka, shi yasa zan baka kwanaki 40 masu zuwa, wato kaga na ƙara maka kwana ɗaya kenan a kan ranar da Nafisa za ta gama jarrabawa a makaranta, saboda na riga na yanke hukunci ba za ta taɓa wuce waɗannan kwanaki a gidan nan ba, sai a ɗakin mijinta, ko kai ko Usman. Na sake ɗago da kaina na kalli Abban, babu alamar wasa a cikin kalamansa, don haka na mayar da kallona kan Salim, wanda shi ma ban ga wata alamar karaya tattare da shi ba, sanadin da ya sa na ji daɗi sosai. Ina jin Abba ya ci gaba da cewa, ina fata ka riƙe sharuɗan nan guda biyu da na faɗa maka. Na farko dai, ba na son ƙwandalar wani ta shigo cikin kayan lefen nan, kamar yadda ƙwandalar wani ba ta shiga cikin kayan Usman ba. Idan kuwa har ƙwandalar wani ta shiga, ka yaudare ni kuma ban yafe maka ba. Na yi farat na sake kallon Abban cikin mamakin kalaman nasa da ko nauyin furta su ma baya ji, ya ci gaba da cewa, sharaɗi na biyu kuma, kada kayan su wuce waɗannan kwanaki 40 ɗin da na faɗa maka, inda har kana son auren Nafisa. Idan kuma ka kiyaye, za ka iya tashi ka bani wuri na sallame ka. Fina da sake yin shiru tare da kallona a lokaci ɗaya kuma da nazarin garin ta tagar ɗakin, dare ya yi sosai. Ƙarfe nawa ne? Ta tambaye ni, kamar yadda ni ma na duba agogo na faɗa mata ƙarfe 12:20 na dare. Da wata ajiyar zuciya ta ce, kaga na makarar da kai, yanzu ya za ka koma gida? Na yi murmushi na ce mata, kada ki damu, idan har babu wata matsala ai ni sai na kwana nan ɗin, abin da kike tsoro. Ta yi shiru tana kallo na kamar mai tunanin wani abu. Ko ku da matsala ne? Na tambaye ta.
Yayin da ta girgiza mini kai alamar babu matsala. Ni dai kawai ina so na ji dalilin da har zai sa ki tahowa nan ki bar gidan iyayenki ne a labarin naki. Da ya wata kwafa ta ce, to ai shikenan, ka saurare ni za ka ji komai, na kusa gamawa. Na ce to ina jinki. Ta ci gaba da cewa, wato na ga tashin hankali wanda ban taɓa tunanin zan gan shi ba. Maganar da nake ɗaukar ta ƙarama ce ita ce ta zama babba har ta kusa yin ajalin Salim. Ka san tun farko na faɗa maka dama Salim ɗan hutu ne, bai san aikin komai ba, sai dai iyayensa su cika masa asusun ajiyarsa na banki da kuɗi, don haka bai iya aikin komai ba, ko aikin ofishi ma shi bai iya yi ba. Ya fi mayar da hankalinsa kan karatunsa, yana so ya zama ɗan jarida, wanda shi ma daga baya ne bayan na shiga rayuwarsa. To ina tunanin Abba na bincikawa ya gano hakan, yasa ya biyo wa Salim ta wannan hanyar don kada ya samu damar mallaka ta kamar yadda yake so. Saboda haka abin ya zo masa da tsananin wahala fiye da yadda duk muka yi tunani, da yadda har zai samu kuɗin wannan kayan laifi da guminsa, babu ko ƙwandalar wani, alhalin babu sana'ar da ya iya. Sai dai duk da haka ya yi ƙoƙarin cika mana alƙawarin da ya yi mini cewa na kwantar da hankalina ba zan rasa shi ba, zai sadaukar da rayuwarsa wajen cika mana burinmu, ba zai bari Usman ya raba mu ba. Ai kuwa na ga sadaukarwa a wurin Salim irin wacce ban taɓa gani ba, shi yasa har abada ba zan taɓa mantawa da shi ba. Tana shashshekar kuka take maganar, ta ci gaba da cewa tashin farko sana'ar da Salim zai fara ya samu kuɗi cikin gaggawa ya nema, amma kuma ya rasa. Aikin ofishi to dama ko karatu bai gama ba, balle ya sa ran za a ɗauke shi, kuma ko da an ɗauke shi ɗin lokacin ya yi kaɗan a ce har ya samu wannan kuɗin lefen, tunda ba wai daga babban mukami za a ɗauke shi ba, balle kuɗin albashinsa su zama masu yawa, albashin ma na wata ɗaya ne kacal. Don haka kawai ma sai ya rasa ta inda zai fara. Gashi har ya sake cinye kwanaki 3 a banza cikin kwanaki 40 ɗin da aka ɗiba masa, ba tare da samun cikakkiyar madafa ba. Yana bani labari ya ce kwatsam a ranar ta 4 da safe ya fito daga gida a mota ya nufi makaranta ko zai dace da samun sauƙin tunanin da yake, ya kuma samu mafita akan irin sana'ar da ta dace ya yi. Sai ya hangi wani makeken gini na kamfanin wasu 'yan Cana da suke yin kwangilar gina shi. Ga ma'aikata nan 'yan ƙwadago birjik, sai kai kawo suke yi a wurin da kwanukan siminti, wasu bulo suna ta raba magina suna aiki. Kawai sai wani tunani ya faɗo masa cewa ko a wajen zai tsaya ne, shi ma ya shiga cikin ma'aikatan ya yi aiki, ya fara ragewa kafin ya yi tunanin wata hanyar da tafi wannan, in ya so sai ya canja. Bai tsaya wani dogon tunani ba, ya karya kan motar shi zuwa wurin ma'aikatan, ya ce a zuciyarsa yana addu'ar Allah ya sa ya dace kar ya sake yin asarar wannan ranar, ita ma ba tare da ya ajiye komai ba a cikinta. Daga can gefe ya samu wuri ya ajiye motarsa, yana ciki yana nazarin ta yadda ya kamata ya fara, kafin daga bisani ya fita ya nufi wajen masu ɗaukar bulo, bisa ji da ya yi kamar zai fi iya aikin bulan sama da na ɗaukar siminti a kansa. Yana zuwa ya musu sallama, suna ta faman surutu kamar wasu taron cakwaikwaiwa. Gabaki ɗayansu suka bi shi da kallo ganin kyakkyawar shigar shi da kalar shi da 'yan hutu, yayin da wasu kuma suka amsa sallamar tare da sauraron su ji da wacce ke tafe. Don Allah tambaya nake yi. Ya musu magana yana nazarin yawan tarin bulan da ke gurin. Yawwa, Allah ya sa mun sani. Wani baƙin saurayi wanda ta ba sigari suka ƙara taimakawa wajen rina fatar leɓensa da dukkan ilahirin jikinsa zuwa baƙiƙirin ya amsa masa. Wanda ya sa ku aikin nan nake nema, ya furta yana kallon wanda ya masa maganar. Oke, Mr. Thomas kake nema kenan, Thomas yake nufi. Ai kuwa bai daɗe da barin wurin nan ba, amma na san idan ba sauri kake yi ba, ba zai daɗe ba za ka gan shi a dawo. Ya ƙarasa yana mai ɗora bulo a kansa zai tafi. A'a, dama ba neman shi nake yi ba, ni ma zuwa ne ko zan samu aiki ko da na miƙa bulan nan ne. Salim ya yi furucin da ya sa duk mutanen da suke gurin suka biyo shi da wani sabon kallo na mamaki. Shi kuwa wannan baƙin saurayin da ya masa maganar sai da ya sauke bulan da ya ɗauka saboda tsurku. Miƙo bulo fa kace, ya tambaye shi saboda ji da yayi kamar kunnensa ne yake faɗa masa ƙarya, a ce wai wannan mai zubin turawa ne zai ɗauki bulo. E, don Allah idan zan samu, shi nake nufi. Salim ya ba shi amsa yayin da shi kuma ya sake bin shi da kallo zuciyarsa cike da mamaki Saboda yadda alamun Salim suka nuna masa gabaki ɗaya shi kiwon madara ne, baya tunanin zai iya koda ɗaga bulo ne, balle ya hau dogon tudun benen da suke hawa da shi a kansu. Haba Alhaji, da tsokana ka zo gurinmu yau? Bakin saurayin ya sake tambayar shi yana kallon shi. Su ma sauran ma'aikatan wurin duk kallon shi suke yi su ji me zai ci. Kaga wallahi ba tsokana na zo yi ba, da gaske nake yi. Salim ya ba shi amsa. To me zai sa na zo na tsokane kuma? Haka kurin ban san ku ba. Wallahi ni ma aiki nake nema. Ya ƙare maganar babu alamar wasa a tattare da shi. A take gabaki ɗayansu sai da suka yi musayar kallon juna kamar masu magana da ido. Sannan bakin saurayin ya sake yi masa magana ya ce, gaskiya Thomas baya nan, kuma ko da ma yana nan ba za ka samu aiki a nan ba, saboda iya adadin da yake so mun cika. Sauran abokan aikin namu ma sai haƙura suka yi suka tafi, bai ɗauke su ba. Yana gama ba shi amsa ya saba bulo a kansa ya gaba ya bar Salim a tsaye yana ta karatun wasiƙar jaki. Tunani kawai yake yi, yanzu yaya zai yi kenan? Ina zai je ya samu aikin da zai samu kuɗi kenan? Ya daɗe a tsaye a wurin kafin daga bisani ya yi musu sallama ya nufi wajen motar shi yana tafe yana saƙawa da warwarewa na yadda zai ɓullo wannan al'amari. Har ya je ya buɗe motar tashi ya shiga kenan, ya zauna ya tashe ta zai tafi, sai kuma wata dabara ta faɗo masa. Nan take ya miƙa hannu ya buɗe wani murfi a gaban motar tashi ya zaro kuɗi ga su nan 'yan 500-500 sababbi kar bandar ɗaya. Yana ɗauka ya sake buɗe ƙofar ya waje ya nufi wajensu a karo na biyu. Ya masa sallama daidai lokacin da wannan baƙin saurayi ya dawo daga kai nashi bulan. Da yake ka ce gurbin masu aikin ya cika, to ko za ka iya sayar min da naka gurbin? Ya tambayi saurayin bayan sun amsa sallamar. Ban gane me kake nufi ba Alhaji. Bakin saurayin ya yi tari numfashinsa yana kallon sababbin kuɗin hannunsa. Eh, abin da nake nufi shine ka faɗa mana abin da ake biyan ku kullum. Idan kun tashi sai na biya ka, ka bar mana aikin naka ni na yi. Ya ƙarasa yana kallon bakin saurayin kamar yadda shi ma saurayin da sauran ma'aikatan suka shiga musayar kallon juna da mamaki. Idan kuma kai ba za ka sayar min ba, a samu wani ya sayar mini da nasa a cikin ku don Allah. Ya tsinka yi kalaman magiyar Salim a karo na biyu yana kallon sauran ma'aikatan babu alamar wasa tare da shi ko kaɗan. Don haka ya ce, a me zai hana na sayar maka in dai har da gaske kake yi za ka saya. Amma fa ka san aikin bulo akwai bambanci tsakanin shi da sauran ayyuka da ka sani. Yanzu kaga kowane bulo ɗaya a nan akan ₦10 muke haurawa da shi zuwa sama, kuma haka kullum aƙalla ina iya haurawa da guda 200 zuwa 150. Kaga idan ka lissafa ₦10 sau 250 kuɗin ya kama 2,500 kenan. Idan za ka iya biya, don wata rana ma har guda 300 ina iya hawa da su na 3,000 kenan. Sannan sai ya shiru yana jiran ya ji abin da Salim zai ci, amma maimakon ya yi magana kawai sai ya ga ya miƙa masa kuɗin, don haka ya karɓa ya ƙirga 500 500 ne guda takwas. Jimlar kuɗi 4,000 kenan. Na gode da taimakonka, cewar Salim. Daidai lokacin da ya juya zuwa motarsa ya ajiye ragowar kuɗin da duk kayan aljihunsa ciki har da wayoyinsa. Sannan ya koma ya fara yin aikin kamar yadda ya ga su ma suna yi. Duk suna kallon shi kamar ba su yarda da shi ba. Shi kuwa wannan bakin saurayi tunani yake yi, anya kuwa Salim yana da gaskiya? Anya kuwa ba wani mugu ba ne? Anya kuwa ba wani mugun abu ba ne ya kawo shi wajensu? Don haka zuciyarsa ya ƙudurce lallai zai saka masa ido har ya gane abin da ya kawo shi, kar su je a zuwa dasa musu bam a banza a wofi. A wani rana ni kuma tun da safe ina makaranta, don haka na yi jiran na ga Salim ya zo, amma na ga shiru bai je ba. Kuma na kira lambar wayarsa kira yana ta shiga sai dai baya ɗagawa, ya ajiye a mota. Ban sani ba shi yana can yana aikin ƙarfi abin da bai taɓa yi ba. Ban sani ba yana can a cikin rana mai zafi tana ta dukan fatar shi ta saba da jin AC. Ban sani ba yana can cikin zazzafar rana tana tafasa ƙwaƙwalwarsa wacce ba ta jure damuwa, duk saboda ni. Wai don kawai ya nemo kuɗin da a zahiri ya fi ƙarfinsu. Ma'aikatan suna kula da shi, da ƙyar yake iya ɗaga bulo zuwa saman kansa, amma haka yake hawa saman bene yana tafe yana haki, ga kuma wani gumi da ya lulluɓe shi kamar wanda ake watsa masa ruwa, har ɗiga yake yi. Sai da duk da haka bai nuna alamar gajiyawa ba, asali ma wani lokacin ko da jikinsa ya mutu sun ga alamar kamar ya gaji, sai kuma su ga ya sake zabura kamar wanda aka ƙara wa ƙarfi ko.
Ko aka yi masa wani albishir mai daɗi. Kawai sai ya ci gaba da aiki da dukkanin ƙarfinsa babu ƙaƙƙautawa. Sai wajen azahar, bayan sun tsaya cin abinci da yin sallah, lokacin da ya koma mota ya ga tarin kiran da na masa. Sannan ya samu damar kira na muka gaisa sosai. Na ji shi kamar yana cikin farin ciki. Da na tambaye shi menene sirrin farin cikin nasa, sai ya ce mini sirri na cikin muryata. Sannan ya gotar da maganar saboda baya son na fiye tambayar shi a wannan lokacin. A haka muka rabu da shi, bai faɗa mini abin da ya hana shi zuwa makaranta ba. Muna gama waya kuma ya kashe wayoyinsa ya sake ajiye su ya koma bakin aiki. Ranar haka Salim ya wuni cikin wannan aiki. Abokan aikin nasa tun suna mamaki da tunanin dalilin da zai saka shi wannan aiki alhalin yana da ninkin kuɗin da za a biya shi na aikin shekara guda, har suka daina suka fara jin tausayinsa saboda ganin yadda yake wahala sosai. Sababbin kayan gayan jikinsa duk sun lalace da gumi da kuma ɓarɓashin ƙasar bulo, wanda hakan bai sa ya fasa safa da marwa da bulan a kansa ba. Sai dai duk wannan abun da yake yi kwata-kwata bulo 83 ya iya hawa da su har zuwa lokacin tashin nasu. Da ya lissafa kuɗin sai ya ga 800 ne kawai, sanadin da ya sa duk jikinsa ya sanyi, ya ji ya kare da lamarin. Ya samu guri ya rakaɓe yana tunani daidai lokacin da suke jiran Mr. Thomas ya zo ya biya su kuɗin aikinsu. Wannan baƙin saurayi yana kula da shi ta yadda ya samu guri ya zauna ya haɗa tagumi cikin alamun da ke nuni da tsananin damuwarsa. Yana kula har da wani guntun hawaye a idansa. Don haka ya ji a ransa lallai akwai wani ɓoyayyen al'amari game da Salim, kuma da alama yana buƙatar taimako koda na kalaman da za su sanyaya masa rai ne. Wannan ce ta sa ya je ya yi masa sallama, sanadin da ya sa Salim ya amsa da ƙoƙarin dawo da fara'a a kan busasshiyar fuskarsa. "Mai gida, lafiya kuwa?" A bakin saurayi ya tambaye shi. "Lafiya abokina," shi ma ya amsa idan lokacin da ya fara ƙoƙarin share hawayen idansa. Kafin kuma saurayin ya sake masa magana ya miƙe sakamakon hango Mr. Thomas da ya dawo zai sallami kowane ma'aikaci. Sai da Thomas ya gama sallamar kowa, sannan Salim ya masa maganar wannan baƙin saurayin da suka yi musanye. Yana kallo amma kuma baya jin abin da suke cewa da yake suna magana ne cikin harshen Nasara. Sai dai ya ga Salim har da goge kwalla. Thomas yana shafa bayansa alamar ban haƙuri, amma bai san me suke tattaunawa ba har sai da suka yi suka gama. Thomas da mai taimaka masa wajen yin magana da ma'aikatan da Hausa suka yi wa Salim sallama, suka shiga mota suka nufi babbar ƙofar fita. Mr. Thomas ya yi wa mai gadi magana yana nuno Salim, sannan suka fice. Wannan bakin saurayi yana tsaye yana kallo duk sauran ma'aikata, kowa sai ficewa yake yi daga cikin wannan kamfani, amma ban da Salim. A maimakon haka ma kawai sai gani yayi ya sake nufar wajen tarin sabon bulan da aka sauke da alamun aiki zai ci gaba da yi. Kawai sai abin ya sake ɗaure masa kai, ya ba shi mamaki, kamar yadda ya tabbata lallai akwai wani ɓoyayyen al'amari a tattare da Salim. Don haka ne shi ma ya kafa ya tsare, yana daga nesa yana hango shi bayan ya ƙudurci a ransa lallai sai ya ga gudun ruwan shi. Yana tsaye yana kallon Salim yayin da shi kuma ya ci gaba da aikin jigilar bulan, yana haurawa da shi saman bene zuwa wurin da ya tabbata lallai magina za su yi amfani da shi washe gari. Sai da aka kira sallan magariba sannan ya ga Salim ya tsaya da aikin da alamar ya ɗansa kiransa yana farin ciki, wataƙila bisa ganin da ya yi ya ɗan shigar da bulalluka fiye da yadda yake tunanin zai iya yi tun shigarsa ta farko. Saurayin yana tsaye yana kallon Salim ya ɗaura alwala zai yi sallah, don haka ya masa magana cewa shi ma ya jira shi ya yi alwala don su yi sallar tare. Ba musu Salim ya jira shi, shi ma ya je ya ɗauro alwala, suka zo Salim ya yi musu limanci suka idar. Bayan ya yi addu'o'i shi kuma kawai ya sake miƙewa ya nufi wajen bulo zai ci gaba da aikin, sanadin da ya sa sauran ya tare shi ya ce, "Haba bawan Allah, kowane irin aiki ne wannan da ba a gajiya da yin shi haka? Ka dube ka fa, ga baki ɗaya ka gaji, da ƙyar kake ɗaga bulan nan, amma dan na ce ba za ka haƙura ba sai ka ce kana so ka kashe kanka." Sannan sai ya shiru yana kallon Salim ɗin da bai tanka masa ba.
Labarin zuciya. Labarin zuciya.
To ma sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkan makarkashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar na kuma tace shirin nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya Fuska za a yi tambaya.